Yau na yi wani mafarki, idan ƙarya nake kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira a matsayina na musulmi kuma masoyin Annabi. Ba don girman manzon Allah a gurina ba da jaddada girmansa yanda Allah ya jaddada girmansa ga dukkan al'umma, ga dukkan halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba don girmansa ba, akwai ta rantsuwa da Bahaushe yake wanda ni ba zan iya yin ta ba, kuma ke ma ki daina, kai ma ka daina rantsuwar da zaka ji mutum ya ce na rantse Allah in dai ƙarya nake ko ba a yi wannan abun ba, Allah kar ka sada ni da annabin rahama. Wani sai ka ji ya rantse da irin wannan rantsuwar. To ni saboda girman manzon Allah sai dai in ce wannan mafarki tun da Allah ka nuna min yanda ka nuna min, ka sada ni da manzon Allah da dukkan musulmi gaba ɗayan mu masoya annabi. Ku zo ku jira wannan ran abin da na yi mafarki saboda jaddada wannan girman shi ne na ce Allah yanda ka nuna min wannan mafarki, yanda na ga wannan mafarki, Allah ka nuna min annabin rahama da dukkan musulmi gaba ɗayan mu alfarman manzon Allah. Masoya annabi, ku zo ku ji. Wallahi wallahi kun ga rantsuwa uku, wallahi na yi wannan mafarkin a daren yau ɗin nan, yau 3 ga wannan wata. A mun taho a mota ni da wata baiwar Allah, na santa kuma ba abin da ya haɗa ni da ita, amma sai na ganta a cikin mafarkin. Mun taho muna cikin gudu a mota, wallahi kawai sai muka faɗa wani ruwa mai zurfin gaske. Ruwan yana ta ƙasar da mu, yana ta ƙasar da mu. Kawai yana dinga cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi haka na dinga faɗa a mafarkin, na dinga yau sama, kuma wannan ruwan bai hana na faɗar kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Ina ta faɗa, ina ta faɗa, wallahi ita ta yi ƙasa, ni na yi sama. Kawai Allah ya ɗago da ni sama, ina ta faɗar wannan kalmar, ina ta faɗar wannan kalmar. Bacin na yo sama kawai na dinga faɗa. Da na yo sama sai ruwan ya ciki, sai aka yi wani cycle, aka yi cycle, sai aka turo ni wani gari. Kawai sai na ga wannan garin, in na kalli gabas zan faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duka gwal ne a ginin nukan garin. Sai in yamma, sai in kudu, sai in arewa, ina ta faɗa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi babban abin da ya burge ni, kawai sai aka nuna min wannan garin, duka irin ginin garin gwal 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 ne haka ai saman ginin garin. Sannan kuma ƙarshe na ce la haula wala quwwata inna billahi aliyal azim. Sai aka zo ake ta tambaya ta, kuma sai na ga mutanen garin gaba ɗaya wallahi farare ne. Suka zo suke ta tambaya ta, sai nake ba su labarin abin da ya faru. A jiki na hadda wata jaka. To a cikin jakar sai na ga wani kwali, a cikin kwalin sai na ga irin wannan ruwan da na taho da shi. Wallahi wallahi haka na mafarki. Sai na tambaye su nan wata unguwa ce, sai aka ce mun nan Dade Sallar ne. Sai na ce in na can haka zan je kotar. Wallahi haka ne mafarki. In ban yi wannan mafarkin ba, Allah kada ka sada ni da duk abin da nake nema. Ban yi muku dan ku yarda ba ne, ina ba ku labarin abin da ya janyo wannan mafarkin ne. Kullum in zan yi bacci ina closing, bacin na karanta Falaki da Nasi da Kul Huwallahu, to ina closing da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ita nake rufewa ko da yaushe, ko da ta Allah za ta kasance. To duk lokacin da zan kwanta zan karanta Falaki da Nasi da Kul Huwallahu, sai kuma in faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya jaddada min girman wannan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da kaman ba zan faɗi mafarkin nan ba. Na zauna bacin na je na tashi daga bacci, bacin na yi sallah a wannan asubar fa, na je ban ɗaki kawai na dinga tunani in faɗa ne ko kan na faɗa. Shine na ce bari in faɗa domin jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk lokacin da ban da lafiya, shi ma yadda aka nuna min duka a mafarkin, na yi wa Annabi salati. Gaya wata baiwar Allah ita ma a mafarkin, wallahi duk lokacin da ina da ulcer, ulcer ta takura min sosai, babban ciwo ne. To ni kuma duk lokacin da abu ya takura min, kawai zan salatin Annabin tufa a nuna ke shafa a gurin. Wallahi yanzu yadda kuka san banni da ulcer nan, dai in daɗe ban yi ba, wallahi na fi shekara nawa. Sannan akwai wani ciwon kai da ya damu ni ma, na je Hajarar Aswad na sa kaina na goga, wallahi sai da Allah ya yi. To a wannan mafarkin masu yi mafarki ina gaya wata baiwar Allah, ita biki ma ta je, na je biki, sai nake gaya mata ai duk abin da ya dame ta take wa Annabi salati, tofa a hannunta take gogawa a gurin. Ni dai na yadda da wannan al'amarin. Lokacin da ban da lafiya, ko ciwon kai, ko ciwon jiki, ko ciwon ƙirji, ko ciwon ciki, to ina yi.
Wa Annabi salati, sai in tofa a hannuna, sai in ta shafa a gurin. To ni na yi trust da haka. To a mafarkin shi ma ya nake gaya wata haka. Wallahi, wallahi, wallahi an yi wannan mafarkin yau. Ban yi niyya an gaya muku ba, amma domin jaddada kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kunsa min wannan abun nake gaya muku. Na ku MC na manzon Allah, Malam Ibrahim Sharukan, masoyin Annabi a koda yaushe, mai jaddada girman Allah da manzansa. Wallahi haka ne ma wannan mafarkin, wallahi, wallahi haka ne wannan mafarkin. In ƙarya nake, kada Allah ya sa da abin da nake nema. Tunda da gaske ne Allah ya nuna min wannan mafarkin, gaskiya ne Allah ya nuna min, ba wai na ce da gaske, kun gane, ba wai na ce da gaske al'amarin, a'a, na yi mafarkin da gaske, wallahi, wallahi. In ƙarya nake, kada Allah ya bani abin da nake nema. Tunda gaskiya ne kuma mafarkin na Allah ya nuna min, yanda na ga wannan mafarki, Allah ka sada ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan masoya Annabi alfarmarsa. Afuwan, afuwan, Allah kare mana afuwa, Allah ka bar mu da Annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma girmanta ya kai girma. Domin jaddada girman kalma, Allah ya ƙara nuna mu masoya Annabi mu riƙe Allah da manzansa. Na gode, masha Allah.